Nan sashen Hausa News TV Radio Online za ku kalli labarai. Farko ga muhimman kanun su. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shiga damuwa matuƙa da jin labarin rasuwar sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi bolen masu laifuka daban-daban faɗin jihar. Kazalika fadar Buckingham da ke Ingila ta fara zaman makokinta a yau Juma'a. Kanun labaran kenan, sai ku gyara zama don cikakkun labaran tare da ni Ahmad Ibrahim Buhari. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ya shiga damuwa da alhini matuƙa bayan da ya samu labarin rasuwar sarauniyar Ingila ta biyu. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne ta cikin saƙon ta'aziyyar da mai magana da yawunsa Malam Garba Shehu ya fitar. Cikin jawabin shugaban ya ce, ni da iyalina da 'yan Najeriya sama da miliyan 200 muna cike da baƙin ciki game da rasuwar sarauniyar Ingila ta biyu wacce ta shafe shekaru 70 tana karagar mulkin Ingila. Daga ƙarshe ya yi addu'a ga sabon sarki Charles na uku ya ci gaba da tabbatar da dangantaka mai ƙarfi tsakanin Najeriya da Ingila. Mataimakin shugaban Najeriya Farfesa Yemi Osinbajo ya ce gwamnatin tarayya za ta kashe naira biliyan 21 domin tsara taswirar yadda ƙidayar jama'a ta 2023 za ta kasance. Osinbajo ya ce duk da haka akwai buƙatar ƙarin hanyoyi samar da kuɗaɗe ga hukumar da ke kula da aikin. Mataimakin shugaban ya bayyana haka ne a jiya Alhamis a wurin taron da hukumar ƙidaya ta shirya a Abuja mai taken goyon bayan tsarin ƙidayar jama'a a Najeriya. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Kwamishina Abubakar Lawan ta yi bolen waɗanda aka kama da zargin da aikata laifuka daban-daban su 331 da suka haɗa da 'yan fashi da makami guda 51, sai masu garkuwa da mutane 69, yayin da aka kama 'yan damfara guda 12, sai masu safarar mutane guda 7, ɓarayin motoci da baburan masu ƙafa uku wato adaidaita sahu guda 18, sai dilolin ƙwaya guda 6, yayin da aka kama 'yan daba guda 168. Da yake jawabi a yayin horon wanda ake zargin su a shalkwatar rundunar 'yan sandan da ke Bompai a birnin Kano, Kwamishina Abubakar Lawan ya ce sun samu nasarar ceto waɗanda aka yi garkuwa da su har guda 11 tare da mutane 17 da aka yi safararsu. Wasu daga cikin makaman da rundunar ta yi nasarar ƙwatowa sun haɗa da bindiga ƙirar AK-47 guda shida, yayin da aka kama suka ƙwato barrel pistol guda shida, sai rifles guda 12, yayin da aka pistol ƙirar gida guda ɗaya, sai na bature guda ɗaya, sai kuma double barrel guda ɗaya da kuma ƙirar SMG guda shida. To kada ku shafa, kuna kan labarai daga nan sashen Hausa na Neutron TV Radio Online. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Neutron TV Radio Online. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayinku akan labaran da muke kawowa da ma sauran shirye-shiryenmu. To barkamu da dawowa. Kashin farkon labaran ku saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja ya ce a halin yanzu babu abin da zai iya cewa kan abubuwan da suke faruwa da shi game da waƙoƙinsa. Gwanja ya yi wannan bayani ne a lokacin da yake tattaunawa da mujallar Fim kan haramta sa waƙarsa a gidajen rediyo da talabijin da hukumar kula da rediyo da talabijin ta NBC ta yi da kuma ƙarar da wasu lauyoyi suka kai shi kotu. Sai dai Gwanjan ya ce ba zai ce komai ba game da wannan batu akan wannan batu da kotu ta ba da umarnin kamo Ado Gwanja da wasu mawaƙa ya sa Neutron TV Radio ta ji ta bakin mutane dangane da wannan.
Gaskiya ni a ra'ayina, a matsayina ni ina ganin gaskiya abin da yake yi wasu za su nishaɗantu da hakan, amma ni a nawa ra'ayin gaskiya ina ganin yana kawo cikas ga tarbiyya a yara, musamman ma dai wanda suke masu tasowa, kuma su kansu matan wasu din hakan na saka su, yana gaskiya yana bada matsala game da yanayin zamantakewa na rayuwa. A ni ra'ayina kenan. Safarawa ana faɗin na ji dai na, amma ban san ta ba gaskiya. Haka yanzu in dan ga bidiyon ta ba zan iya cewa wani ita ce ko ba ita bace ba.
Ko a ina za a faɗa, kotu ta yi daidai, abubuwan da ta ɗauka akan Gwanja ta yi daidai.
Gaskiya a yanzu dai abin da yana faruwa, Gwanja mutum ne wannan Allah ya yi shi dai, amma hatsabibi ne. Ita ma kanta wannan gaskiya tana daga cikin tarbiyyar ta ma dai babu kyau dai a ciki, saboda ita kanta ma bata samu kyakkyawar tarbiyya ba, ita kanta Safara'u.
Da ƙetare kuwa, fadar Buckingham ta ƙasar Burtaniya ta fara zaman makoki a yau Juma'a bayan rasuwar Sarauniya Elizabeth ta biyu wata ta rasu tana da shekaru 73 a kan karagar mulki. Sarkin da ya gaje ta wato Charles na uku ne ya ayyana zaman makokin ga iyalan gidan sarautar har sai bayan kwana 7 Da kai mahaifiyar ta samu kwancinta. Sanarwar ta fadar Buckingham ta fitar ta ce sakamakon rasuwar sarauniya mai daraja, za a saukar da tutar ƙasar har zuwa ranar da za a yi jana'izar marigayiyar Sarauniya Elizabeth ta biyu, wacce ta mutu tana da shekaru 96. To da wannan labarin kawo ƙarshen labarin, sai dai kafin mu sallama ga muhimman kan labarin da kuka ji. Ita cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kaɗu matuƙa da jin labarin rasuwar sarauniyar Ingila ta biyu. Haka zalika kun ji cewa rundunar 'yan sandan Kano ta yi holan masu aikata laifuka daban-daban a faɗin jihar. Da kuma daga fadar Buckingham da ke Ingila kun ji cewa za ta fara zaman makoki a yau Juma'a. A madadin dukkanin su taimaka nan ganin labarin ya zo garin, musamman Sadiq Muhammad Fage da ya tallafa, dukkanin ƙarshen jagorancin Muhammad Sunusi Jibril. Ni da na karanto, Ahmad Ibrahim Buhari, da ke cewa kasance da New TV Radio Online.